To madalla, da fatan ana ci gaba da kasancewa tare da mu. To ɗazu mun ji dalilin da bakin namu suka bayar game da musabbabin yawaitar haɗura. Yanzu bari mu je ga wani direban motar dakon man fetur a Jos domin jin yadda su kuma direbobi suke kallon wannan al'amari.
Rashin kyan hanya. Me rashin kyan hanya? Kuma wuraren da za a gyara ba masu yawa ba ne wanda za mu samu sauƙi direbobi. In aka gyara mana irin waɗannan wajejen, za mu samu sauƙi. Yanzu kaga kamar yadda nake tahowa wannan time ɗin, zan dawo daga Lagos, daga nan dai tun da na shiga Niger State, daga Bida kana neman Suleja. To na ga abubuwa haɗarurruka da dama. Kuma me haɗarurrukan? Akwai hanyoyi wajen da ba su da kyau da ramuka da yanzu kana nan lane ɗin, sai ka duba wancan lane ɗin ya ɗan fi kyau, ba lane ɗinka ba ne fa, sai ka koma wancan lane ɗin. To kaga da ka zuwa wancan lane ɗin, sai ka samu kuma can ɗin ma gwara inda kake ma. To akwai motoci sun kai huɗu zuwa biyar wanda ni na gani da ido na sun koma wancan lane ɗin sun kwanta saboda tanka da open body hakan nan sun haɗe ta wancan lane ɗin. To kaga rashin kyan hanya shine yake kawo mana irin waɗannan matsalolin, muna shan wahala sosai. Ka san tanki baya son makaifa sosai. Duk yanda ya samu makaifa, ba kamar open body ba, duk yanda ya samu makaifa, in makaifan ya mai yawa sai ya jirkice ko sai ya waɗi. Kuma kaga tanki mai ne, risky ne. Yanzu yana waɗi, any slight mistake, fetur, sai ga crack kaɗan wuta ne zai tashi. Kaga na kan babbaran, kaga na Sulejan nan na kwana na Dikko Junction nan. To mutanen da suka mutu a wannan harin ba adadi, ba adadi a kan wannan. Haka kuma a baya ma a nan hanyar da muke, hanyar Niger, haka a nan na ga wani haɗarin da mutane sun mutu a wannan wajen. Shi ma na tanka. Duk yawanci na tankan wallahi ya mutu. Kaga wani lokaci in mai ya hwaɗi a wajen, to mutanen ƙauye da ba su san risk mai fetur ba sai su zo ɗiba. To garin ɗiba in crack aka samu crack ko yaya, to wuta zai ansa shi kenan. Kuma kaga ba a san adadin rayukan da zai abin nan wanda bai san wuta ba ne. Mu kaman kaga muna aikin tanki, duk yanda muka ga tanki ya waɗi, za mu yi ƙoƙarin ya za mu yi mu bar wajen da gudu. Amma mu muna barin wajen fa, amma su mutanen gari suna ƙoƙarin zuwa wajen kai kai, sai dai ka gaji. Wani ma sai ya ce zai dake ka saboda me? Kana ka san kai illan abun, amma shi bai san illan abun ba. To kaga duk rashin kyan hanya shi yake jawo irin waɗannan abubuwan.